Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu. Yan uwa musulmi, barkaku da yau, barkaku da haka, da fatan an wuni lafiya. Ina gaida ko kowa da ke cikin gidan nan, musamman musulmi da ke cikin wannan gida na TikTok. Yan uwa, kun ga abin da muke ce muku, wato don mu san cewa musulunci wani abu ne, musulunci ba wasa ba ne. Yanzu kuka ɗauka lokacin da Abdurrahman Tchiani ya yi magana ga harkar Najeriya, ya ce akwai munahuci, akwai abubuwan da ake shirya na munahuci a cikin Najeriya, har ya kawo rantsuwa ya yi, ya ce wallahi tallahi, kun ba ƙarshen rantsuwa kenan, dan man kana halifin fali halifi billahi. Bakin rantsuwa ta musulmi in har ta kama sai ya yi ta, to da Allah shine abin cancanta a rantsi. Yanzu kun gani ya ce in yayi ƙarya me ya riba shi, me zai samu a cikin duniya da lahira, me zai samu daga cikin yayi ƙarya? To kun gani musulunci kenan fa. Yanzu kuka ɗauka kuma kahuran wanda su ba abin da ke gaban su, lahira ma ba burge su take ba. Kun gani da Najeriya da Benin da Cote d'Ivoire, kun gani ko ba wanda zai ɗauka cewa wa'annan mutanen musulmai ne. Kun ga abin da suka shirya gabaki ɗayan su duka gabaki ɗaya suka hito suka yi ƙarya, suka shirya makirci, suka shirya kudeta ta munawuci ta ƙarya domin a cuci ƙasanmu. To da yake da Allah suke yi ba da mu suke yi ba, kaga sai ba su ci riba abin ba. Duka gabaki ɗaya shugabannin. To yanzu shugaban ƙasa ya kai ya zama makaryaci, to ina arziki, ina dalili, ina riba shugaban ƙasa ya zama munawuki? Ina riba shugaban ƙasa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar sun haɗu sun yi ƙarya, sun ce kudeta, an musu kudeta a Benin, alhali ƙarya ce, complot ne suka shirya. Amma kun gani yan uwa, dan kusan cewa Benin tana cikin kangi, tana cikin yanayi na wahala. Kun ga shiri ne aka yi, amma 'yan ƙasar da yake zalunta su aka yi suna dibin da gaske ne. Kun ga su sun ji daɗi, sun hito suna ta zuba ruwa ƙasa suna sha, suna ta marhaba da haka, suna ta murna da zawar soji, don kusan cewa su kansu suna cikin bala'i. Shi shugaban ƙasa Talon, wato intérêt kanshi ne kaɗai, shi kaɗai ke jin daɗin mulkin da yake yi, amma 'yan ƙasar suna cikin mawuyacin hali. To yanzu saboda Allah, 'yan uwa musulmi, me za ku cewa a nan wurin? Shugaban ƙasa guda ya zama maƙaryaci, ya zama maƙaryaci saboda Allah da Annabi. Yanzu in kuna neman wanda ya kowa ƙarya a duniya, sai ku nemi wannan mutumin da Talon da na Najeriya da na Cote d'Ivoire da na Sierra Leone. Su ina ga ƙasa wajen biyar ce war suka haɗu suka shirya wannan makirci domin a samu shiga cikin Nijar a ɗaiɗaita ta. To kada ku mance mu muna tare da Allah. Na ritar Allah, duk abin da kuke yi da Allah ne kuke yi, ba za ku cin nasara akan Nijar ba. Mu shugaban ƙasar mu mai albarka, Allah ya tsare shi, Allah ya kare mu gabaki ɗaya, ya kare ƙasar mu, ya kare AES. Kuma wallahi duk wani abin da za ku shirya na makirci sai dai ya ci ku. Duk abin da za ku shirya ma ƙasar nan, wallahi sai dai ya ci ku. Wallahi tun da muka ga wannan abin ya kasance, kaga yanzu ya zama tilas, ya zama tilas mu koma ga kishin ƙasar mu, ya zama tilas mu goyi bayan ƙasar mu, goyi bayan shugaban ƙasar mu na Nijar. Tun da muka ga shugabanni ma sun zama makaryata. Wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kawo mu sauƙi, Allah kawo mu ɗauki. Allah Ubangiji ka tsare ƙasashen mu na musulmi gabaki ɗaya, kuma ka tsare ƙasashen mu na AES, ka tsare sojawa. Kai duk inda kaga mulkin soji ho yanzu a wagga ta da ake cikin wannan 'yan shekarun 5, duk inda kaga mulkin soji mahi yawanci face sai yayi adawa da ECOWAS ko sai da yawo. Duk wani shugaban kasa in dai na soji ne, na tenue ne, to sai kaga ba sa shi ba tsakaninsa da ECOWAS ko sai da yawo. Tunda ba yiwuwa kana matsayin shugaban kasa mai tenue a ce ECOWAS za ta zanka baka umarni, tana baka dokoki. Saboda haka muna fatar duk inda ke da matsaloli a cikin ƙasashen mu na musulmi, Allah kawo musu sauƙi, Allah ka shirya ƙasar mu. Magana ta wai mu zaga ko wani mummunan murtani mun kare, amma za mu gaya muku abin da kuke yi mu, wallahi da Allah ne kuke yi, ba za ku ci nasara ba. In kuna bari, ku bari. Kuma wallahi mu mun ga alheri a cikin ƙasar mu. Yanzu dai magana ta farko, ɓangaren siminti dai a nan Nijar mun kare da shi, mun kare da shi tsawon shekara 30 ba a ci simintin da aka ci ba a bana. Abdurrahman Tchiani, Allah saka maka da alheri, wajen siminti an kare. Bangaren tsaro kuma, tsaro na ƙasa, jama'a yan uwa musulmi, na rantsa da Allah bisa tsaro na ƙasa ma alhamdulillah. Makamai suna ta shigowa, so za mu suna ta ƙoƙari, polisan mu na ƙoƙari, gendarmun mu na ƙoƙari, eaux et forêts na ƙoƙari, garde nationale na ƙoƙari a cikin ƙasar ta Nijar. Wallahi tallahi alhamdulillah, muna fata Allah saka musu da alheri. Wannan shine maganganu masu kyau. Kuma ɓangaren abinci can da ake ganin kamar Abdurrahman Tchiani shi ya kawo masifa, shi ya kawo tsada, shi ya kawo wani waye. To ina son wanda ya ga ya iya ya maido mana amsa: wa ya taɓa ganin hatsi da shekara 20? Wa taɓa ganin hatsi dala 70? Wa taɓa ganin masara dala 70 tsawon shekara 10?
Wata ganin wake dala 120 tsawon shekara 10? Saboda Allah ya kamata 'yan uwa musulmi, in kun ga alheri ku haɗi, in kun ga alheri ku haɗi. Mu wannan ƙasa tamu, alhamdulillah, wanda muke so ne Allah ya kawo mu. Ba mu muka kiro Abdurrahman Tiani ba, Allah ne ya kadarci sai ya zo, kuma ya zo mu da alheri, kuma muna tare da shi. Saboda haka muna ta tuttura mishi addu'o'i na alheri. Allah ka ida cika mu gurin mu na alheri. Wajen tsaro, wajen abinci, wajen siminti an kare, alhamdulillah an kare. Muna so Abdurrahman Tiani ya ji kukan mu ɓangaren man fetur, mu tabbatar cewa akwai man fetur a ƙasar mu, shi ma mu ci amfanin shi na wata ƙasa ya zubar zo mu, mu samu sauƙi, mu kowa jin daɗi, mu mu bayyana. Saboda haka muna fatan alheri zuwa ga Abdurrahman Tiani da makarraban shi da sauran soza da jandarmu da polisai da garde nationale da eaux et forêts da douanier ninke gabaki ɗaya masu sata ni a nan ƙasai. Muna musu addu'a da fatan alheri. Allah sa uban kowa ai, Allah sa afwan, Allah sa kowa ya ida lafiya, Allah sa kowa ya ida lafiya. Muna fatan alheran da ke cikin ƙasar mu, Allah ka tabbatar mu da su. Ƙasashen mu na musulmi, Allah ka tsare mu su. Muna fatan alheri zuwa ga shugabannin mu na AES, Allah saka musu alheri. Afwan, afwan.